Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. 22nd July 2024, wanda yake yayi daidai da ainihin 16th Muharram 1446, wato kwana 22 ga watan Yuli shekara 2024, wanda yake yayi daidai ko kuwa ya dace da ainihin kwana 16 ga watan Muharram shekara 1446. Yau ranar Litinin, wannan ita ce ainihin shirin safiyarmu na Baina TV, wanda aka fi sani da suna Tsarin Safiya, tare da ni Amir Mukhtar. Sauran abokan aiki na kuma bi da bi za su zo su ainihin karu a kaina mu gabatar muku da wannan shiri. Kamar yadda dai kuka sani a kan wannan shiri, kowace safiyar Litinin zuwa Juma'a muna zuwa ne mu yi muku hidima da abin da ya kama da ku sani na yau da kullum game da ainihin wannan kasa. Duk labarai da ya kama da ku sani, abin da ya ƙunshi labaran jaridu, abin da ya ƙunshi wato batun siyasa, wato labaran wasanni, social media trends, ina nufin ababe da ke yawo a wato shafukan sada zumunta, ɗaɗɗai makamancin su, dukkanin su muke hadawa gaba ɗaya muke kawo muku akan wato wannan shiri na ainihin Safiya na Baina TV. Yau, alhamdulillah, idan muka duba jerin shirye-shiryenmu na yau da safe, na farko da mu kawo muku kalaman karin ƙarfin gwiwa. Bayan kalaman karin ƙarfin gwiwa kuma akwai waton rahoton yanayi wanda yake shi ma da mu kawo muku. Idan muka gama da rahoton yanayi shi ma, sai mu kawo muku watan bayan rahoton yanayi akwai question of the day, akwai health tips, akwai newspaper review, muna da waton social media trends, akwai sports. Mun ga yadda program ya yi back, insha Allahu. So ba da bata lokaci ba, ku bari mu je mu duba waton hadith of the day yau ranar Litini. Yes, Litini muna kawo muku hadisi daga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda yake za mu je mu saurara ne a bakin sheikhinmu a Sheikh Ahmad Muhammad Al-Fadl da ya kawo mana watan wannan sashi. Mu je mu saurara, mu ɗauki darasi insha Allah.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على الحبيب المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Dukkan yabo na godiya ya tabbata ga Ubangijin Allah subhanahu wa ta'ala. Duka wanda Ubangijin Allah ya shiryar da shi, babu wanda zai batar da shi. Wanda Ubangijin Allah ya batar da shi, babu wanda zai shiryar da shi. Ubangijin Allah ya tabbatar da mu akan shiryansa. Salati da ɗaukaka da aminci su tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi da sahabansa da mutanen gidansa da dukkan waɗanda suka bi wato gurabunsa har zuwa ranar sakamako. Jama'a, kuna kallon mu kan Baina TV dangane da hadisi da muke kawowa na rana, wanda muke fahimtar da juna ko kuwa muna tunasar da juna dangane da zantutuka da yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya muna dangane da rayuwa da muke yi, wanda yake yafi dacewa da wanda yake bai dace ba, sabida mu samu makoma mai kyau, mu samu yadda na Ubangiji Allah mai girma. To, hadisinmu na goma sha wato uku da muke bayani a kai, wanda yake ba mu gama ba, muna cikin bayani wato dangane da amfani da yake malam ya zo mana da shi dangane da wannan hadisi da manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa bai dace musulmi a zudda jininsa face abubuwa guda uku. Idan ya kasance wanda yake ya yi zina ne, wato mai aure da ya yi zina, an masa hukuncin kashi.
Sa'annan kuma wanda ya kashe wani a kashe shi, kuma wanda ya ridda ya bar addini ya bar jama'a shi ma za a kashe shi. Wato wanga abubuwa guda uku su ne shari'a ta ba mu dama da kan wannan za ya saya a yi ma musulmi hukunci, hukuncin kashi. Banda shi bai dace ba. To shine muka karanta aya na daga Kur'ani a cikin Suratul Nisa aya 93, inda Ubangijin Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa dukkan wanda ya kashe mu'mini da gangan, wato bi ma'ana akwai kashi na kuskure yana iya faru, amma da gangan Allah ya ce dukkan wanda ya kashe mu'mini da gangan, Allah ya ce makomansa shine wuta. Allah ya ce a tun baka labari nan makomanka shine wuta, kuma wutan ciki zaka dawwama ba za ka fita ba, Allah kiyaye. Kuma gashi kana cikin wutan tare da hushin Allah, tare da sinewan Allah, kuma ga irin tattali kuma da Ubangijin Allah ya shirya maka azaba mai tsanani mai girma a cikin wuta. Saboda me yasa? Saboda ran musulmi da ka fitar. To wannan na nuna cewa ran musulmi na da muhimmanci, yana da kima, yana da daraja wajen Allah. Yasa muna dokan wanga hanya koko wanga bayani koko wanga zance mu yi ma kanmu da sauran 'yan uwa duka baki ɗaya musu nasiha cewa kada ka yadda wani ya rude ka, ya baka arziki, ya ce ka je ka kashe musulmi, kada ka yadda. Kada ka yadda wani ya rude ka, ya ce maka shi yana son kaza, wani kaza na damunsa, wani kaza na masa kaza, je ka kashe shi, kada ka yadda. Kada ka yadda kai ma da kanka ka kashe dan uwanka musulmi, kada ka yadda. Yau mutane na hallakar da juna saboda kasa, saboda kuɗi, saboda neman shugabanci da wani abu. Bawan Allah, wannan duka romon duniya ne, wannan duka rayuwa ne na duniya wanda yake kwana biyu ne ya kare. Duk arziki da aka baka, aka baka saboda ka hallakar da wani, sai ka yadda ka je kai wannan. To ya kai wani lokaci kai da kanka kana zaune za ka ringa bacin rai, kana kuka, kana nuna damuwanka da wannan mugun aiki da ka aikata. Yasa a cikin shari'a musulunci bai dace ba dukkan wanda zai ce je ka yi kashi, je ka yi fitina, kada ka yadda, domin Ubangijin Allah ya haramta zudda jinin musulmi. Haka kuma Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya haramta muna zudda jinin musulmi, saboda babban laifi ne, babban sabon Allah ne, kuma dukkan wanda ya makomansa ba zai yi kyau ba. Allah ya kare mu. Don haka wani zai tambaya ya ce, to wanda ba musulmi ba fa? Na'am, wanda yake ba musulmi ba, ba kai sai haka kawai shi a zudda jinin shi. A'a, in dai muna tare da wanda yake ba musulmi ba, ya zama wanda yake alkawali na tsakaninmu, ya kamata ba za mu taba shi ba. Kamar misali yadda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam alkawali ya zo tsakanin shi da Qurayshawa a cikin waton Sulhul Hudaybiyya. Wannan tarihi ne mai girma, amma taƙaice dai ƙarshe sun gaya wa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa dukkan wanda ya fito ɓangaren su ya zo ya musulunta, ya zo cikin musulmai, a dawo da shi. Amma in wani ya bar musulunci ya zo wajen su, su ba za su dawo da shi ba. Wa'annan alkawali da suka yi, Manzo Allah ya amince da su. Yasa mu da suna da alkawali, she mu zama lafiya, ba fada tsakaninmu. Haka kuma in ya dace kaman waton wanda yake ba musulmai ne, ba su cutar da mu, ba su damun mu, ba su hana muna yin addinin mu, ba su fitinan mu, ko suna cikin kasan mu, za su biya muna jizya kaman tax da sauransu, she mu zaman lafiya. Wannan ba dama a zudda jinin su. Amma wanda yake ya taso ya ce zai zo ya yake mu, mu musulmai, to wannan lokaci mun tashi mu ma mu yaki shi. Kamar misali kasan mu muna zaune mu da wanda yake ba musulmai, muna zama cikin limana, kwanciyar hankali, haka shikenan, ba wani batun fada. Allah ya kare mu. To, wa'inga shine amfani na farko da malam yake ba mu labari akai. Haka kuma waton wajen waton zina, wanda yake ya aure, yana tare da iyali, ya je aikata wannan mugun aiki, shi ma inda ya aure ana masa jifa ne. Ana gina rami ne a sa shi a zuwa wajen wuyan a masa jifa. To jifan da ake yi kuma duwatsu ne, ba bukatan a doki babban dutse ko kuwa a doki ƙaramin dutse, a nemi wanda yake saka-saka, wannan da shi za a ringa jifan mai shi har lokacinsa ya kare. Wannan ita ce siffa da yake za a doki a yi wannan hukunci. Amma Wanda yake shi bai yi aure ba, ya yi aikata wannan aiki, shi nashi bulala ake masa, bulala 100, sa'an na bar ya bar cikin gari ya koma wani wuri kamar wajen shekara, sa'an nan ya dawo. Wannan ita ce hanya da wato shari'a Musulunci ya nuna. Zai wani ya ce, ya mu Musulmai, mutum ya aikata wanga laifi, ba za mu doki wuka a fidda kansa gaba ɗaya, ko kuwa halbe shi, sai a sa shi cikin rami ana jefa shi? Kila ya jawo mana ya ce Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Iza qataltum fa ahsinul qatla", wato idan kun kai kashi ko za ku yi kashi, ku kyautata kashin, wato ku gyara, ku yi shi yadda ba zai kawo damuwa ba. Wannan ba shine ta hanyar ba. Wato abin da yake akwai ake nufi ta hanya na kashi shine wanda yake dace da shari'a. Wannan shari'a ne ta nuna wannan abu, domin Allah na cewa wa man ahsanu min Allahi hukuma, ba wanda yake ubangijin adalci, babu yake ubangijin adalci a cikin hukunci. To don haka malamai suka ce aikata aikin zina ba wani ɓangare ne cikin jikin mai shi kawai shi ke jin daɗi ba, innama jikinsa duka ne baki ɗaya. Don haka hukuncin da za a yi, jikin duka ya kamata ya dandani wannan lamari na hukunci da za a masa. Kuma akwai bayani ko magana da ɗaya cikin manyan maluma, wato Ibn Taymiyya, ya ce duk da lokacin da hukuncin jifa ya zo dangane batun zina, ya ce ba taba samun wato shaidu kaman guda huɗu ba, domin doka da sharati gabanin a tabbatar da hukuncin shi an samu wato mutane huɗu wanda za su zo su sa su tabbatar da wannan. Shine Imam Taymiyyah rahimahullah ya ce ba taba samun irin haka ba, kuma ba taba samu ba, shi dai waɗanda su suka kawo kansu a wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sun ka zo suka ba manzo Allah labari cewa ga abin da yake ya cika a da su a dangane da wannan aiki da suka aikata. A cikinsu akwai Ma'iz bin Malik, wanda shi da kanshi ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya manzon Allah, ga aikatan da na yi, mana na yi zina. Da ya zo manzon Allah ya juya, ya bi manzon Allah ya juya har juyi huɗu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, abika junun, shin kana tare da rashin lafiya? Sai ya ce a'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bari wa'insu suka je daga danginsa, aka tambaya cewa yana da lafiya, bai da wani tabuwa? Aka ce eh, yana da lafiya. Sannan manzo Allah kuma ya bari wani daga sahabai ya kusa da shi ya sunsuna ko kuwa ba ya sha giya ba ne yasa ya zo ke wannan magana. Akai wannan shi ma aka ce a'a, aka ce bai sha giya ba. To a taƙaice ƙarshe a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bari aka tabbatar da wannan hukunci. Kagan shi ya zo da kansa, manzo Allah ya tabbatar da hukunci haka. Kuma akwai mace kuma, ita kuma da wannan ya cika da ita, ita kuma ta kawo kanta wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma aka tabbatar da hukunci. Yasa kan batun zina ira abin da yake ya faru kenan. Amma a ce an samu mutum huɗu, a ba samu ba. Yasa jama'a yi hankali sosai waɗanda ke tuhuman mutane da abin da ba ku gani ba, ba ku shaida ba. Ka tuhumci mutum cewa kai mazinaciya ne ko kai mazinaci ne, babban laifi ne, bai dace ba. Tunda ba ka gani ba ka shaida ba, ba hukunci, ka bar lamarin. Wannan shine abin da za mu ce dangane da karatunmu yau. Inda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Inda muka yi katari, Allah ya sa cikin mizani. Haza wal ilmu inda Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da Sheikh Ahmed Muhammad Al-Fadl da ya kawo mana watan hadisin yau wanda ke karantar da mu game da watan mutane da shari'a ta ba da dama a yanke hukuncin kisa a kansu. Muna roƙon Ubangiji Allah ya sa mu zama musulman ƙwarai, kuma ya nisance mu da ababen da ko ayyuka ko ababen da za su kai mu aikata abin da yake zai kai mu irin wannan aikata irin wa'annan munanan Laifuffuka. Allah ya kiyaye mu, ya kare kiyaye mu da sauran musulmi gaba ɗaya. Amin ya hayya kayyum. Yanzu idan muka fita a kan wannan darasi da muka je muka ɗauka a cikin hadisi wanda malam ya kawo mana, za mu je straight to waton cibiyar kula da harkokin yanayi na ƙasar Ghana, waton a turance Ghana Meteorological Agency. Mu je mu duba. Idan kun duba kwanan nan musamman, ina gani abin da ya kama ranar Juma'a ko Asabar dai, Asabar da Lahadi, over the weekend, ana wani showers ne baka ganewa, kamar an yi, kamar bai yi, kamar an yi, kamar bai yi. Ban sani ko wannan ne shine Bahaushe ke ce mai jike wawa ko wani abu haka. Amma mu je mu duba ya na yau kuma zai kasance. Shin zai zamo kamar na weekend nan ko shi ma zai zo da nasa salo daban? Ya so yanda waton yanayi zai kasance a yau kenan. Idan ka duba wurare da dama dai a kasa, wato mostly cloudy dai, wato ba wani alamar rana zai fito haka. Ikan yi ma mai yiwuwa ma a yi wato ruwa ko kuwa yayyafi dai mu ce haka. Sa'an nan kuma idan ka duba wani kamar yankin arewa, Northern Region kenan, a wurin nan dai za a ɗan rana a Northern Region da kuma ma waton Wa shi ma za a yi ɗan rana. Ma abin da ya kama daga Bolga a zuwa dai duka za ka gani kamar is mostly cloudy, wato rana ba zai fito haka ba, kuma mai yiwuwa za a iya a dan samu yayyafi ko kuwa rana ko kuwa ruwa ma zai sauko a wayannan sauran yankunan nan gaba ɗaya, banda wayannan ne ke za a samu dan rana da kuma ɗan rana kadan haka, ba wani mai ƙarfi ba. Aha, banda wannan dai sauran nan duka is mostly ainihin cloudy. So in za ku fita, in akwai raincoats an ya saka cikin jaka an so idan ruwan ya yi kamar zai yi yayyafi, musamman yayyafin na shi yake use ma raincoatin mafi yawanci, yes, ko kuwa umbrella ne an yi abin nan an so a dan sare, don wannan irin kanana kanana shi ma yana kawo cututtuka sosai. Allah ya yi mana, sa'an nan kuma Allah ya tausaya ma waton homeless ɗin, Allah ya tausaya musu, amin. Mu duba health tips mu before mu zo mu je kan question of the day. Question of the day is a very interesting one. Wani abu ne da yake ban son preempt, so mu duba health tips nan. After that shi mu je kan question of the day, insha Allah.
Scars have a negative impact on your confidence, morale, and self-esteem, in addition to your outward look. Typically, the skin is regarded as the largest organ with a remarkable potential for regeneration. However, in specific circumstances where the deeper layers of skin are injured or destroyed, the risk of scarring increases significantly. If just superficial layers are harmed, the skin cells regenerate and no permanent scarring results. Fortunately, we have just the perfect remedies for your scars.
My name is Israel Mensagota, and this is Good Living Ghana. Cucumber paste. Remove the seeds from the center and blend 3 to 4 cucumbers with a few mint leaves and 1 teaspoon of lemon juice. In a separate bowl, crack an egg and beat thoroughly. Now, add the egg to the blended cucumber, mint leaves and lemon juice. Shake gently and apply the mixture to the affected area. Let it dry for 20 minutes and wash off with tap water. Honey. 1 teaspoon of honey with 1 teaspoon of baking soda and massage the area for 3 to 4 minutes, especially concentrating on the scars. You can use a warm washcloth to provide deeper penetration and action. Turmeric, yogurt and lemon juice. Take a small bowl and add 4 to 5 drops of lemon juice, half teaspoon of turmeric and 1 teaspoon of yogurt. Mix the ingredients gently and apply them to the scars. Remove after 10 minutes. You will feel a significant difference in a few days. Olive oil. Take a small amount of olive oil in your palm and use your fingers to gently massage the oil all over your scars. Rub gently and let the oil stay on your scar for 10 minutes. Wipe out with a moist cloth. If not anything, at least one of these remedies should work for you.
Alright, Kanket Good Living Ghana muka kawo muku watan health tips wanda ke har yanzu muna maimaita muku yadda za mu ringa kula da ka'unanmu. Watakila ka ɗan samu kurji a wani wuri ko wani abu, kurjin da ya warke bal ya zo ya bar wani tambo da sauransu, ta yadda za a yi ƙoƙari a yi a magance a fidda wato wannan shi ma kenan inda yake muka ɗauki wayannan darussa a bakin Israel Laye Kanketsi Good Living Ghana muka kawo muku kamar yadda kowace rana muke kawo muku. Banda wannan kuma dai, kamar yadda muke fadiwa kullum, wato healthy life yana da muhimmanci sosai. So kada ya ganka wai outside kana gentle, ba da an shiga ga dauda ya mamaye ka da sauransu. Gaskiya wannan yana kawo kalubalai da dama. Ya kamata a ce hygiene yana da muhimmanci sosai wurin lafiyar mu, shi ma yana taimaka mana. I mean, idan kana da wato tsafta sosai, mutane ma they feel very comfortable around you. Mun fahimta ko? Mutane na feel very very comfortable suna kusa da kai idan matuƙar akwai ainihin tsafta. Mun fahimta ko? Yes, so mu kula da kanmu, mu tsabtata ka'unanmu, gaskiya yana da kyau sosai. So Allah ya taimaka mana. And yanzu lokaci ya kai mu je mu duba watan question of the day. Right, and it is where is it a good thing to check your partner's phone? Is it a good thing to check your partner's phone? Waton daidai ne ka ringa kula da phone ɗin na wayar partnanka ko kuwa aboki ko kuwa abokiyar zamanka? Is it a good thing to check your partner's phone? Well, for me, checking phone partner ka, like yanda yake wasu mutane na nan ba su ma san passwordin juna ba, partners ba san, well, ba dole ba ne a ce kun san passwordin juna, but the word partner, partner here, partner, partner nan should explain it. Mun fahimta ko? Kamar as partner ka, I mean, partner ka zai ya san kodin phone ka, because me shi ya zama partner ka. Ba kowa ba ne partner. The word partner na ba kowa ba ne, ka gane ko? Wani ya zama friend ka amma ba partner ka ba ne. Anyways, but checking the phone with the intention kaman kana spy on, ina gani kaman bai kai wurin ba. I don't know if muna fahimta. Ni na ga kaman bai kai wurin ba, amma dai ka doki phone nan ka dawo number, ka cire wani abu WhatsApp ko wani abu dai, like just something healthy. Mun fahimta ko? But like maybe kana spy on machine na, kana ka sata phone ka boye, kana muna check, muna kaza. No, Wayannan nake gani kaman wannan bai taso ba. Sai dai if kana suspect me shi and automatically kai ka abin nan shi, fine, but like ce kaman kullum kana wanda ake ce fifimu, ka gane ko, kana fifimu, ka gane nan, ina ga wannan. Amma dai kusan password din juna, waya ya pass ma wannan phone shi. Akwai ma wayanda yake in ka samu call ma yana ce kaman ka pick call nan ba damuwa. Akwai wasu kuma yana ce kaman, "Look, baka call na, call na ne," depending on maybe harkar da mai shi ke yin ko wani abu, bai son ka pick call shi ko ba ta son ka pick call ta. I mean, you understand those ones na, mun fahimta ko? And there are partners kuma da yake picking calls dan uwa ba wani problem bane. Aha, the only thing is kare zama kuma ana mfifimu ne. Mun fahimta ko? Exactly, that's what I personally think. But then akwai wasu messages da suka zo. Wannan ya ce, domin ya ce wai, "Master, why a big no? What do you want to see in the first place? What do we me kake son ka gani in the first place?" Mun fahimta ko? Yes, and so there's another message here wanda shi ma ya ce kaman shi ma yana ce wai, "I think when we check the other person's phone, it means we are insecure of ourselves and the relationship is not solid." Yes, exactly. That's abin da nake faɗi, that insecurity na nake batun shi. In dai ka fara suspect, I think there are ways to go about it da sauransu, but irin in fifimun nan ne problem nan, ka gane ko? But as for phone partner ka, I mean, I know, na san partners da yake suna su bar ma juna phones su ma for some time, like, that vibe, ka gane ko? Aha, ina ya kayan kama ya fita ma phone shi na wurin partner shi, like hankalin shi kwance, ka gane ko? Aha, even though da yawa wayan nan su na ba su da wani mugun kayakin phone su. Wannan ya ce, Afolabi, where there is nothing bad in it. I touch my husband's phone and he touched my own. So far, we can touch anywhere in each other's body. Why should we not touch? Why should we not be able to touch each other's phone? Yeah. Should people be more scared of phones than their body? If you can't trust your partner with your phone, then you should not trust same person with your body. Yeah, that's ideal. I mean, that's law of sense there. Ainihin magana mai hikima kenan wanda Afolabi ke kawowa, yake ce kamar, look, akwai kuna zuwa beyond phone, ka gane ko? So like, I mean, phone, taba phone juna and in a relationship kuma, if ku duka ba ku hide komai kan phone ku, kuna ba juna, wannan it strengthen the relationship and yana strengthen relationship nan kuma bai bari like kuna suspecting juna da makamancinsu. Mun fahimta ko? Yes, but we should understand the kind of relationship da muke ciki in the first place. Actually, it also really matters. We touch it at your own risk, but it's not wrong anyways. Yes. Well made point, well made. It's a way, touch it at your own risk. Like I said, the mfimfimun na shine problem nan, amma it's not wrong anyway. Like, I mean, yeah, that's the word partner, like I mentioned, partner. Mun fahimta ko? To avoid story that touch hearts, don't touch it. Now, yeah, there's this abin nan cewa, look, if baka son problem, especially, I mean, mata ce baka son problem, ka guji phone mijinki ko gayinki. I think without permission, checking phone is not good. It's not a good thing. But yes, secrecy related To phone or anything else, that is really not good, especially between life partners. Where touching without permission is not a good thing. Yes, because kamar yadda na ce, akwai wasu su ba su da problem, akwai wasu kuma, especially kamar call na zuwa, shi ka pick call partner ka. I mean, in dai ba shi wannan ya ce ba damuwa, kowane call na zuwa kai ka pick. I mean, in ba ni nan ka ce ba ni nan, in na yi busy ka ce mai na yi busy, na kira shi ba ko na kira ta ba. Akwai su, akwai wani kuma phone sharing 10 times. I mean, you don't have to pick, ba callin ka ba ne, ka understand? That's his business, it's not your business. Mun fahimta ko? Exactly. So it depends on the relationship, yana vary from partner, and sometimes issues of business related da sauransu, da akwai wasu ba su mix business with issues in family and relationship da sauransu. So these are different things. So sometimes it actually depend on relationship and then who you are in the relationship with. Sometimes it actually depends. Anyway, wannan ya ce, if there's loyalty, checking your partner's phone won't be necessary. I think I mentioned it earlier on that sometimes in idan ku duka kuna da that chance and then to check phones in juna, like you are able to pick call shi, kana kasan coding shi, ka ina bari loyalty na ya je sama, ka gane ko? So you don't normally have trust issues haka nan, ka gane ko? Aha, you don't have trust issues. So they were because phone yana cause a lot of, I mean, distraction cikin relationship, ya lalata ainihin relationships da yawa. So if in the first place kun trust juna with phones ku, I think that that relationship na yana da future, the relationship na ya je very long. Yes, so that is kamar yadda ce wai if there is loyalty, checking your partner's phone won't be necessary. Yes, okay, so wannan kuma yana ce kaman wai matuƙar akwai loyalty, akwai amincewa da juna, kun tun amince da juna, you trust each other, like checking the phone na, just like I mentioned, it shouldn't be like kana check phone nan don kana fifi mu, kana suspect partner kan nan ne. No, mun fahimta ko? Aha, ba wai kaman kana check with some intention kaman yana hide wani abu ko wani ko something. No, because that's the loyalty issue na here. Ka san coding shi, kana da access to phone shi, amma ba wai saboda kana zaka je kana fifi mu ne. No. Ha, don dama the loyalty na the relationship should be built on trust and loyalty. Mun fahimta ko? Wai I don't mind you checking my phone, but I will have issue with you if you cry after seeing what will make you cry. See me see trouble oh. Will you check my phone? Shi ma yana ce, well, I don't have problem, but the only problem da zai samu da ke is when you come crying after seeing what you are not supposed to see. We abin ga nobody force Musa go gate. Hi, good morning. I'm Kabna from Tema. Please, media, I will say no, but me when check my thing, who she will die. She na check where when my partner checks my phone, maybe the things that she will see, ah, who maybe she will die. Kwabna kenan daga Tema yake cewa wai shi bai da problem, but if you go and check some of the things that you see, in fact, what you don't want to see, in fact, it is there. All right, thank you so much, Kobna from Tema. Where I believe it's a complete invasion of your wife's privacy in checking her cell phone, as it is reading her emails. They are private and personal communication between her and the sender. My wife has had numerous affairs over the years.
and I've never read or tried to read any communication sent to her. Yes, so that's the loyalty issue na here, ko kuwa the trust issues na yake fadiwa. Wai na ce kamar, look, I mean, it's personal and tana da past da makamancin su, ka gane ko? So especially without the permission in machine now, you just go start reading their messages da sauransu. It's not really necessary. Mafi yawanci ma with the intention kamar bari in duba ko wani abu bai faruwa bayana da sauransu. No. Well, in 6 years that we've been together, I think I installed a few apps on his phone. There's no need or reason for me to look or search through his phone. If a relationship really gets to that level of snooping, then you all don't belong together. That's true. Mun fahimta ko? That is very true. Wai I mean, kuna nan kuna ta caccace kon juna, wanda ki phone wannan ya bi nan ya read message kaza, ya duba waye send, waye ko waye kaza nan. Kusan kama, I mean, you are sitting on time bomb. Where if you feel the need to check your partner's cell phone, what is it on their cell phone is not the biggest problem you have. When I am driving and my cell rings, I hand it to my wife to answer if she is with me. I don't even look to see who is it. I have nothing to hide. She is the same. It's the only way a relationship works. If no one is with me, they have to leave a message. Yeah. Kamar da I think na faɗi wannan, in some relationships, I mean, they don't have a problem. Idan phone shi ya ring, za ka kafe ka ce kama, I mean, ya yi busy ko ta yi busy, ya fita ko ta fita or that thing. Kamar da wannan sender ya ce idan yana drive mota, I mean, wife na za ta tafi call nan, ta yi magana da mishi, he's driving or he's busy, ka understand, without even checking who called. Ka gane ko? Wannan gaskiya yana bari relationship kuma ya je sama sosai. So I mean, sometimes kuma another thing is we shouldn't be keeping things da yake zai iya kawo suspicions da sauransu. There are times da yake idan wani ya gani, abinda zai suspect na ba haka bane. So in the first place na, you don't even keep some of those things akan phone ka da sauransu. Mun fahimta ko? Saboda dai ka secure relationship ka ya tafi yadda ya kamata, don sometimes shi ya dinga wani abu ne ke ba haka bane, shi ya suspect kuma shi je kawo problem. Ka gane ko? Aha, because honestly speaking, gaskiyar magana, ba muna ce kamar, I mean, right ne, ba muna ce kamar right ne dole dole ya kamata kowa check kan phone wani da sauransu a, but imagine in a relationship whereby mace na ya touch e riƙa phone miji, ya san wato passwordin shi, wannan ya san passwordin ta da sauransu da komai. I mean, some of these relationships na yana wuya dai, ka gane ko? Akwai that trust na zuwa sama sosai. Yeah, ba dai ba mu ce kamar dole bane ya kamata sun abin nan. Yes, wai I think it shows that you do not trust him or her, but sometimes it's a good thing to check, because I once checked my boyfriend phone and guess what? He was actually cheating on me. Yeah, so ya ce kama it's not really necessary, but then there are times that checking that thing that is trying to hide, you get the answer from checking the phone and then you run for your life. Yeah. Assalamu alaikum Baina, I'm Hawa. In my opinion, I don't see the need on checking your partner's phone. We all have the rights to privacy and confidentiality. Okay, confidentiality. Moreover, for your sanity sake, just don't try it. And if you don't trust your partner, no need to be with them. Yes, that's I mean, from all angles, all the answers are actually making sense. Mun fahimta ko? From all angles, all answers in suna make sense. Where in her opinion, how I can take where in her opinion, she doesn't see the need on checking your partner's phone. Mun fahimta ko? Yes. Kamar mfifi mun nan kenan, I guess, right? Yes, and checking their phone, kowa na da privacy shi.
Mun fahimta ko? Kowa na da nasa privacy, and so we need to respect that and acknowledge that. Yes, kamar yadda take cewa ko password ma, I mean, ba kowane lokaci ya zama dole ma ka sani. In ba ya bai son ka sani, wannan ba maganan ka bane. Mun fahimta ko? Wanda ya ce wai checking my partner's phone for what? We married, trust, we married, we trust not in suspension. Idi daga Tabora. Yeah, so we're checking for what? Yes, checking like yin fifi mun nan for what? Because in the first place ma sun trust juna sun yi aure, ka gane ko? Exactly, because if there's anything at all, ɛbɔn a ɛbɛyɛ dɛn yɛbɛte ne kankan. So you need to trust the person, ka gane ko? Ya kamata kuna trusting juna. Good. Good morning, my brother Amir. I'm from Mankomeda. Mankomeda, like, I don't know if ma'anan shi Mankomeda I sleep alone ko ya Mankomeda. All right. There's no need. There's no need. I'll never touch your phone because I don't want to cry. Your phone because I don't. I'm sure you are not referring to me like as in Amir that you not touch my phone. Yeah. So anyway, so Hawa is like, no, she's not going to touch her partner's phone because she doesn't want to cry. Yeah, because there's a saying that that thing that you are looking for is actually there. Like, that's what they say anyway. Assalamu alaikum baina. Okay, I think na tun karanta wannan. Where my wife and I have never checked each other's phone. If none of us is not at home, the other phones ring, we answer it, no problem. Yeah, kamar da na ce, we like checking, the issue of infifi mun nan ne problem na, amma in ba wani guda phone shi ring, ya ce hello, ba shi nan ya fita, bai bata komai. Exactly. We nothing fancy put together here, but here's my answer. If you can't trust, you should not be in a relationship. Otherwise, let it be. That's all. That's all. If you can't trust, I mean, why in the first place? If you can't trust and then you suspect, why the relationship ma in the first place? Mun fahimta ko? Aha. So relationship na I'm building shi ne akan mistrust. So many variables in this one. Yes. How serious is the relationship? What's the reason for the snooping? I don't know, man. Yeah, a tough one. Anyway, yeah, that's true. So kamar da shi ya faɗi wai so many variables in this one, ka gane ko? Exactly. It depends. It depends. It actually depends. Kamar da shi yake faɗuwa. Well, it's a phone, not a diary of my deep personal thoughts or a psychiatric analysis of my neurosis. If someone isn't making calls or searches they shouldn't make, what do they have to hide? I wouldn't care if my husband looked at my phone as long as he didn't mess up my settings or deletes many dark parrots and dog. Okay, delete my many dark parrots and dog photos. Dark parrot and dog photos. Anyway, shi na ce kama wai, I mean, well, it's not, the phone is not a diary of deep personal thoughts ko kuwa issues of psychiatrics. So I mean, the phone nan, if someone isn't making calls or searches they shouldn't make, okay, or searches they shouldn't make, what do they have to hide? Mun fahimta ko? I mean, shi bai da wani problem dai ba za ka doki ka mess up settings nan ko ka delete ya ake ce mai wasu photos su, irin funny funny photos sun mata, ka sani yayi. Wai I wouldn't mind if someone from my family uses my phone. It usually happens when we're all together. We don't need to check other stuff. Actually, Trust each other's privacy, that's all. So ina yin kaman kaya kana da access to phone shi, but kai kana da access to phone mai shi ba, wannan bai gwada kamar yanzu zaka je kana no. Mun fahimta ko? Well, no, not even if he has given you permission. There are certain rights that should not be breached, even if you are permitted to do so. Shi ma nasa kenan wanda ya kawo wannan. Kamar yadda ya ce, this question from all angles, I mean, all the answers nan suna ainihin make sense from kowane angle. Ka duba answers nan duka suna wato make sense. Idan wani kuma ya aika na shi wai, "Honestly, I get weary of being asked to check people's phones. Like, dude, you are not paying me for it, but I'm the only tech savvy person my friends know." Wai, "Honestly, I get weary of being asked to check people's phones." Wato shi yana ya duduba ya gane cikin kan phone mutane, bubude ya gane me ke kan irin yan uwa suna ba shi dama ya bubude. Assalamu alaikum, Hajj Mukhtar. Either you were checked or not treated, wai either you we checked or not cheated, partner will cheat. It's better to ignore than giving yourself pressure. From Edith Abora. Greetings to you and all. Yeah, so Edith Abora yana ce kamar, look, in ya cheat, ya cheat, ba checking da zaka check nan ba. So at the end of the day nan, in dai matuƙar akwai cheating, ya bawa ya bai da ya bɛte ne kanka. Aha, but that one is a sort of privacy that you need to respect. It's a sort of abin da yake kamar da na ce, I mean, there's no wrong using phones in juna da sauransu, but checking with the intention of, I mean, mun fahimta ko? Aha, shine problem na for me anyways. Aha, depending on the relationship anyway. Aha, kowane relationship da yadda ke suke building shi, but relationships dai, most importantly, it should be built on ainihin trust. Yes. So 0553683010 za ku ya ku send watan answers ku akan waɗannan watan nambobin. Insha Allahu za mu karanta su ɗaya bayan ɗaya. Yanzu za mu je watan quick commercial break, mu dawo. Idan muka dawo daga commercial break na kawo muku the newspaper review segment, insha Allah. Saboda shi kada ku yi nisa da kwatunan ku, da mu dawo ya zunga insha Allah. Assalamu alaikum.